يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنارت دنيا
ماضينا.
Daga masallatan Juma'ar mu.
Manzo Allah yakan azumci watan Sha'abana duka wani lokaci, wani lokaci kuma mafi yawa sai ɗan kaɗan.
Za a buɗe masa gidansa na aljanna da ya yi aikin ƙwarai, sai yi kula da tafi a ce ina kama kara da ka yi aikin alheri da nan ne gidanka, amma yanzu ba nan ba ne. Sai a buɗe masa gidansa na wuta, sai ya ga bala'i, wuta tana cin kanta da kanta, sai ya yunkura ya yi baya, sai mala'iku su danne shi su zauna, ce ina za ka je? Baka yi aikin da za ka guje ta ba a duniya. Ai wannan shi ne wa'azin da ake muku, ku shirya wa kiyama, ku shirya wa kabari. Ina za ka je? Manzo Allah ya ce sai a ɗauki
Gashi duk da saƙon mutuwar mun san shi, mun ƙi tanadi ko ku shiri sai barci. Wanda ke kira ai guzuri dan Allah, sai a mai da zancensa kawai ƙauyanci. In ka ce musulmi a guje wa haramun, take suke ɗora faɗin sai mun ci. Yau idan ka ce za ka tsaya ga halali, har ka ƙaura ba za ka aje komai ba.
Na fahimci ba za ta rage kowa ba.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara haɗuwa a shirin Daga Masallatan Juma'ar mu karo na 12 a jeren giyar shirye-shiryen Daga Masallatan Juma'ar mu. Shirin Daga Masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a faɗin ƙasar ta Najeriya, amma gwargwadon abin da ya sawwaka. Ni suna na Ammar bin Isanu Abu Hanan, gabatarwa ce kuma kaɗaitawa, don Allah sai a biyo.
Wanda ya hau motar bin mata sai ya sauka tashar 'yan cuta, haka zai kare ba shi da mata, domin ni ban ba shi ɗiyata, in ya mutu kowa ya huta. Ya Allah ka tsare matasa.
Ga masu buƙatar samun shirye-shiryen Daga Masallatan Juma'ar mu akan kari, sa iya bibiyan mu ta kafafen sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da Telegram a shafi mai suna Daga Masallatan Juma'ar mu, ko kuma kawai ka garzaya tashar kazo na zo wato YouTube ka rubuta Daga Masallatan Juma'ar mu. Kafin kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bara mu garzaya teburin 'yan talla.
Excellence in textile fabrics and more, Umar Bashir is your one-stop shop. We offer at a wide range male and female outfits from brocades to abayas, Moroccan materials, Swiss laces, Gizna shaddas, caps, shoes, Arabian perfumes, and loads more. Located at the heart of the city, we pride in our ability to house quality at affordable prices. POS and home delivery services available for your convenience 24 hours a day, 7 days a week. Ready to stand out? Then visit us at Cube Mall, opposite Bakery Supermarket at Demola Adetokunbo Crescent, Wuse 2, Abuja, or G20 F20, National Mosque Complex, Abuja, or call 0803 472 2373 or 0803 363 9869. Umar Bashir, excellence at your convenience.
To madalla, ga masu buƙatar tallata hajojinsu a wannan shiri sa iya tuntuɓar ɗaya daga cikin waɗannan lambobi kamar haka: 08066989773 ko kuma 09136371888. Shirin Daga Masallatan Juma'ar mu na wannan mako, 6 ga watan 8 shekara ta 1442 bayan hijira, wacce ta daidai da 19 ga watan 3 shekara ta 2021. Zai fara ne da huɗubar masallacin Juma'a na Ummuna Aisha radiyallahu anha da ke unguwar Dabai a jihar Kano, da inda Sheikh Lawal Abubakar Gadon Kaya gabatar da huɗuba mai taken falalar azumta watan Sha'aban, ga kuma kaɗan daga cikin jawabin malam.
Ramadana. Imam Ahmad da Imam Nasa'i sun rawaito hadisi daga Usama dan Zaidu, Allah ya kara musu yadda. Usama ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ban ga kana yawan azumi ba cikin wani wata irin yadda na ga kana yawan yin azumi a cikin watan Sha'ban? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Shi watan Sha'ban da kake gani da yawan mutane suna rafkana da shi, kuma mutane mai falala, ana son yawan ibadar azumi a cikin sa dan kintsi da motsa kwanji Na tinkara watan Ramadan mai albarka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baina Rajabin wa Sha'ban, watan da ke tsakanin Rajab da kuma watan Ramadana shine watan Sha'ban. Yace turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, a cikin sa ne ake ɗaukar ayyukan shekara gabaki ɗaya a kaiwa Allah subhanahu wataala. Kowane ɗan adam yana da rijista, yana da kundi da mala'iku suke rubuta ayyukansa. Akwai baje koli na sati-sati wanda manzo Allah ya faɗa duk ranar Litinin da Alhamis ana baje kolin ayyukan da bawaye a sati. Allah subhanahu wata'ala ya kalli wannan budget, ya kalli wannan diwani, ya kalli wannan rijista ta aikinka, in dai babu shirka a ciki sai Allah ya ce mala'iku duk ƙananan zunubai ku yafe masa. Sai dai mutanen da ba sa magana su biyu a tsakaninsu da juna a matsayinsu na musulmi, sai Ubangiji ya ce da mala'iku anziru hadaini hatta yasaliha, anziru hadaini hatta yasaliha. Waɗannan biyu mu ma ba za mu yafe musu ba sai sun yi sulhu da juna, sai sun sasanta tsakaninsu da juna. To wannan na sati sati kenan. Shi yasa annabi yake yawan azumin Litinin da yawan azumin Alhamis, yace saboda rana ce da Allah yake duba fayil fayil na ayyukan bayi da mala'iku suka kawo masa na sati sati. To akwai kuma bincike na shekara shekara. Duk shekara a watan Sha'abana irin yanzu Allah madaukakin sarki yake bincika ayyukan da bayi suka yi na shekara gaba ɗaya wanda mala'iku suka rubuta. Ba dan Ubangiji bai sani ba, tare da yafi mala'ikun sani, amma haka ya tsara wa kansa dan ganin damarsa. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Ubangiji kullum a cikin ɗawainiya yake. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son kuma a kai wa Allah aiki na na shekara kuma a ce yau ma ina azumi. Da haka wannan ba karamar garabasa bace ba ga dukkanin wanda Allah ya raya shi ya rasu wannan wata mai albarka, watan da manzo Allah yake yawan raya shi da ibadar azumi. To ya kamata kai ma a samu kana yin koyi. Ba ta akai azumin dole ba ne ba, amma dai falala ce. Bai kamata a ce mai rai da lafiya da dama ya sakaci irin waɗannan damammaki su rinka shuɗe masa ba. A wani hadisin na Ummu Salama, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, tace lam yakun yasumu min as-sanati shahran tamman illa Sha'ban. Manzo Allah baya azumtar wani wata cikakke a shekara in banda Ramadana sai kuma na Sha'bana. Tace yasiluhu bi Ramadan, sau da dama annabi yakan ɗauki azumin watan Sha'bana tiryan tiryan har sai ya haɗa shi da na Ramadana. Wannan hadisi Imam Ahmad da Nasa'i da Abu Dawud suka fitar da shi. A wani hadisin cikin Sahih Muslim daga Abi Salama ibn Abdurrahman, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi na Aisha uwar mu'minai matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an siyami Rasulillah, game da azummukan annabi, yaya yake azumi, wani lokaci yake kintata dan yin azumi. Fa qala, sai na Aisha tace walam arahu sa'iman min shahrin qattu akthar min siyamihi min Sha'bana. Ban taba ganin annabi yana yawaita azumi a wani wata ba da dai sama da yawaita azuminsa da yake a watan Sha'bana. Kana yasumu Sha'bana kulla, kana yasumu Sha'bana illa qalila. Manzala yakan azumci watan Sha'bana duka wani lokaci, wani lokaci kuma mafi yawa sai dan kaɗan. Malamai suka ce abinda ake nufi da duka, domin a yaren Larabci akan ce kayi abu duka ana nufin kayi mafi yawa, ba wai ana nufin dukan ba. Amma duk mutumin da a cikin 30 ya yi 25, ai ka iya cewa ya yi duka, ko da ku bai dire dukan ba. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, hadisan da suka ce yana duka da waɗanda suka ce sai wani ɗan kaɗan suna nuna wani lokaci yakan azumci Sha'abana duka, wani lokaci kuma yakan rage ‘yan kaɗan. To da haka wannan min babil jam'i bainal ahadith, dan a haɗa tsakanin hadisan, kada wani wanda bai fahimta ba ya ce to kenan an yi tufka da warwara, wata ran an ce duka, wata ran kuma an ce sai ɗan kaɗan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nau'anta salo na ibada, wani lokaci yayi da yawa, wani lokaci kuma ya takaita, domin ya san halin masu koyi da shi, wani yana da ƙwazo, wani kuma sai dai abu a hankali. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai yana yawan yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'bana. To sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tasafa Sha'banu fala tasumu, in watan Sha'bana ya kai rabi to ku dakatar da azumi. Shi ma malamai suka ce nan ba hani ba ne na haramci. Idan watan Sha'bana ya kai 15, 16, 17, in so samu ne ka daina azumi, amma in ka wuce ka ci gaba da yi ba laifi ba ne, tunda shi ma yakan wuce. Me yasa annabi ya ce in watan Sha'bana ya kai rabi kar ku yi azumi? Saboda sau da dama idan mutum ya yi ta azumin har ya wuce watan rabin watan Sha'bana, to kuma zai shiga Ramadana da kyar. Sai ka zama ana azumin watan Ramadana, Allah Allah kake watan ya kare saboda azumin ya ishe ka, ka gaji, Kamar irin waɗanda suke ɗaukowa tun Rajab su yi Sha'aban kuma su zarce da Ramadan. To waɗannan zaka ga Ramadan ɗin asali shi ake so, amma kuma kan Ramadanin ya ƙare sun riga sun ƙosa, sun suke. Mutum Allah Allah yake, ina ma dai Ramadanin nan ya wuce. To in ka san zaka shiga Ramadanin da irin haka, gwanda ma kar ka azumci kowane wata a baya, ka bari ka shiga Ramadan, ka yi shi da ɗauki, ka yi shi da murna da farin ciki da nishaɗi har a gama. Zai fita kana takaici da da na sani da nadamar ina ma a ce watan Ramadan ba zai ƙare ba. Wannan shine abin da ake nufi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Sheikhul Albani ya ce hadisi ne ingantacce. To sannan akwai wata al'ada da mutane sukan yi cewa idan daren nisfu Sha'abana ya zo, ma'ana yau watan Sha'abana in ya kai 14, to kaga an shiga daren na 15. Daren 15 shine nisfu Sha'aban, rabin Sha'abana, watan Sha'abana ya raba. To za ga mutane sukan yi wasu ibadoji na musamman, a yi ƙiyamun laili, a yi azumi, a ci abinci, a yawaita sadaka da makamantan haka. Mafi yawancin hadisan da suka zo da girmama watan rabin watan Sha'ban, daren nisfu Sha'ban, hadisan ba su inganta ba a wajen mafi yawan malamai. Al-Imam Ibn Hibban kadai shine wanda ya inganta wasu daga ciki, wanda kuma duk wanda ya san ilimin hadisi ya san menene matsayin Ibn Hibban a wajen malamai in ya kadaita da cewa hadisi ingantacce ne, domin yana cikin tabaqatul mutasahilin, mataki na masu sakaci wajen ingantawa ko kuma wajen raunanawa. Allah madaukakin sarki ka ɗauki musulunci da musulmi a duk inda suke.
A can masallacin Ɗorayi kuma, babban liman masallacin ne Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar da huɗuba mai taken canjin yanayi. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Wa musulmi, mu sani sassaɓawar dare da yini da tafiyar rana da wata da jujjuya wasu da caccanja wasu, wani ya fi wani tsawo, wani ya zamanto gajere, da zuwan lokuta daban-daban da yanayi daban-daban da suke zuwa ga ɗan adam, lokacin zafi, lokacin sanyi, lokacin damana, lokacin kaka, duk waɗannan abubuwa ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da samuwarsa, suke tabbatar da cancantar shi kaɗai ya cancanta a bautawa ba wani ba. Allah subhanahu wata'ala a ayoyi da dama ya nuna mana wannan canje-canje da ɗan adam yake gani a yanayin lokuta daban-daban aya ce daga cikin ayoyin Allah, wanda ya kamata dukkan wani mai tunani mai hankali su ja hankalinsa ya yi tunani game da samuwar Allah da kuma cikakken ikonsa da ƙudurarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lalle a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da yini da jiragen ruwa waɗanda suke tafiya a cikin ruwa ɗauke da abin da yake amfanar mutane, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga sama na ruwan sama ya raya ƙasa da shi bayan mutuwarta, sannan ya yaɗa kowace irin dabba, kowane irin abu mai tafiya a bayan ƙasa a cikin ƙasa, da kuma jujjuyawar iska da kuma girgije wanda yake Allah ya hore shi tsakanin sama da ƙasa. Allah ce waɗannan suna daga cikin ayoyinsa ga mutane masu hankali. Hakanan a wani gurin Allah subhanahu wata'ala yana cewa lalle a cikin sassaɓawar dare da yini da abinda Allah subhanahu wata'ala, wato da sassaɓawar sama, wato halittar sama da ƙasa da sassaɓawar dare da yini, wani yana daga cikin ayoyin Allah ga mutanen da suke da basira. Hakanan a wani guri Allah subhanahu wata'ala yana cewa lalle a cikin sassaɓawar dare da yini da abinda Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa, lalle tabbas akwai ayoyi ga waɗanda suke da taƙawa. Allah subhanahu wata'ala a wani guri yana cewa yuqallibul laila wan nahar, yana jujjuya dare da rana. Lalle a cikin wannan akwai abin izina ga mutane masu basira. Ayoyi da dama na Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa wannan canjin yanayi da ake gani aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada yake cewa kai ɗan adam, kai la'akari, ka duba ka ga yadda rana take caccanzawa, wani lokaci ta yi zafi, wani lokaci ta yi sama, wani lokaci ta yi ƙasa, wanda wannan yake bayuwa zuwa ga samar da lokuta da yanayi mabambanta da kuma abin da yake cikin wannan na maslahohi da amfani ga ɗan adam. Da a ce dukkan lokaci zai zama bai ɗaya, yanayi iri ɗaya, to da amfanin da yake cikin wasu wannan canje-canjen yanayi da ya saraya, ɗan adam bai same shi ba. Da a ce dukkan lokaci gaba ɗaya zai kasance lokaci ne Na zafi, to da amfanin da yake cikin lokacin sanyi kuma ya sarai ga ɗan adam. Hakanan da a ce dukan lokaci zai kasance lokaci ne na zafi, to da amfanin da yake cikin sanyi ya sare ga ɗan adam. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya lokuta mabambanta. Da a ce duka lokaci zai zama damana ce, to da kaka ta sare, amfanin da ke cikinta ya sare ga ɗan adam. Hakanan da a ce kowane lokaci zai zama kaka, to da amfanin kuma damana ya sare ga ɗan adam. Saboda haka a cikin lokacin sanyi akan ga amfaninsa, saboda a wannan lokaci dukkan abin da yake zafi ne to yana yin ƙasa ne, in ma ya yi ƙasa a cikin ƙasa ko cikin duwar wasu ko kuma a jikin ɗan adam shi kansa, ɗan adam ya riƙa tsotse wannan zafin ya koma cikinsa. A lokacin zafi kuma wannan wato zafin zai yi wa tururin zai yi wa sama ya fita ya gauraye da iska, gari ya ɗumame ya yi zafi matuƙa. A wannan lokacin 'ya'yan itatuwa sukan samu damar nuna, musamman irin su dabino da sauransu. A wannan lokaci kuma abin da yake cikin ɗan adam, wato na abin da yake cikin ɗan adam na abinci, a lokacin zai samu ya narke ya bi jiki. Sannan kuma sanyin ainihin ya yi ƙasa, ya yi cikin ciki, ya ainihin ya yi ƙasa, wato hatta ya kasance idanuwar ruwa a zuƙa ganinsu suna sanyi, ko kuma rijiyoyi a lokacin da ake zafi ka samu kuma ruwansu yana sanyi, saboda a wannan lokaci ruwa, a wannan lokaci sanyin ƙasa yake yi, zafin kuma sai ya yi sama.
A can jihar Kaduna kuwa, sauka muka yi a masallacin Almanar, inda Dr. Tukur Adam Almanar ya gabatar da huɗuba. Ga kaɗan daga cikin jawabin dakta.
Shi yasa wani malam ya ce idan kana so ka zamanto failure, failure a rayuwanka, fashil, ya ce ka bi abubuwa guda bakwai. Ya ce ka wuni da waya, ka wuni da waya throughout, sannan ka kai tsakiyar dare da hannu da tana hannunka. Ka wuni da ita, karanta comment, sannan kuma wani kaso na darenka shi ma wayan ne, har ana jiran free time wanda baya cin data. Ka riƙa karanta maganganun wanda duka idan ka duba ba su da kima ma a rayuwa. Su ne kake karanta comment ɗinsu. Ya ce in kana so ka zama to failure a duniya, ka bi ma wayan nan. Karatu sai ya gagare ka, aikin ofis sai ya gagare ka, duk wani haƙƙin mutane da aka ɗora maka sai ya gagare ka, sallan ma sai ta gagare ka, azumi ma sai ya gagare ka. Sai ya gagare ka. Na biyu, ya ce kullum ka riƙa zargin ƙasata, babana ne bai sa ni a school ba, babana ne bai bani tarbiyya ba, babana ne bai bani jari ba, mamana ne, society na ne, ƙasata ce, za ana zalunta. Kullum ka riƙa aibanta iyayenka da society game da failuwanka, ka riƙa ɗora musu ka ce su ne kawai. Kana kwance ka ce su ne. Na uku, ya ce kullum ka riƙa zage-zage. Duk wanda kaga ya nemi abu da gumin kansa, ya tsaya ya jajirce, Allah ya bashi, ka ce duk ɓarayin gwamnati. Duk wanda kaga da kobo ɓarawo ne, duk wanda kaga da business ɓarawo ne, duk wanda kaga da babban mota ɓarawo ne, duk wanda kaga ya ƙyanƙyasa gida ya gina gida, kai dai a wajen ka ɓarawo ne. Tunda kai failure ne, kai failing, to duk wanda kaga yana ya jajirce ya samu, ɓarawo ne kawai, ta hanyar sata ya samu, kai ko ba za ka yi ba, shi yasa ka zauna. Haka za ka tara. Ko da wani zai wuce da jeep a nan da tinted, ba a san waye ba ne, kuna zaune sai an zage shi. Haka talaka yake. Ga ɓarayin nan sun wuce, ɓarayin dukiyan ƙasanmu. Ɓarayin dukiyan ƙasanmu. Na uku, na huɗu, ya ce kullum ka riƙa faɗa da masu maka nasiha. Wane wai kai baka aiki ne? Baka tashi ka motsa ne? Kai kullum kana zaune? To kullum wane ya samun ido, wane ya samun ido, wallahi za mu ɓata. Kullum in ga an ga ka ɓata da mutum, wai ya sa ma ido ya dame ka. Sannan na biyar, kullum ya zamanto abokanan yawonka, abokanan hulɗanka failures ne irinka. Fashilin. Ba a taɓa ganin ka cikin masu kuzari da ƙoƙari. Ba a taɓa ganin ka cikin waɗannan.
Haka za ka tarar. Da sauran guda biyun ba zan iya kawo su a wannan lokacin. Amma mutum shi ne yake zaune har ya ga gaba ɗaya kaman Allah ya tsuke ma arzikin, babu shi ma a hannun Allah ma kawai. Duk wanda suke tashi su yi fafutuka ta hanyar haram kawai suke samu, shi abin da tunanin shi zai bashi kawai kenan. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, lallai za ka ga yadda muke mu'amalantar lokutanmu, za ka samu duk lokutanmu cikin abin da baya amfananmu ne yake tafiya. Duk lokutanmu. Yanzu akwai wanda yake da channels, program a waɗansu channels awa biyu ake, bai taɓa wuce shi sai ya kalla. Yana zaune sai ya gama kallonsu. Gobe ma haka. Ran Laraba akwai wani su kuma abun nan silsila episodes da ba a so ya ƙare. Na Alhamis akwai nashi, na Laraba akwai nashi, na wancan sun gama, jibi mako mai zuwa, kullum sai ya kalle su awa biyu, bai gajiya. Bai da lokacin duba askar ko karatun Qur'ani ko koya ma 'ya'yansa ko kuma ya duba homework ɗinsu da aka ba su. Duk waɗannan channels ɗin sun hana. Har ila yau, wani rowa yake ga lokutansa, ga lahiransa, duniya yake bawa. Wani in ya shiga masallaci kaman prison aka sa shi, Allah Allah yake a idan da sallah ya fita, ko ba inda za shi. Wani idan ya shiga sallah, aka fara sallah, sai ya ji kamar an ɗaɗɗaure shi ne, an shaƙe masa numfashi, yana Allah Allah a idar ya fita. Idan ya fara sallah haka za ka tara yana ƙoƙari ya juya, ya juya nan, ya kalli agogo, ya juya nan, liman ya tsawaita, sabbi ma zai karanta sabbi, ya duba agogo, ya duba kaza, ya duba kaza, kawai kaman a kan garwashi yake. Wani sa'i don tsaban gaggawan a idar ma, liman yana ruku'i sai ka ga shi sujada mai yaji, don tsaba kawai a idar da sallah. Wai nan yana bin liman, inda za ka sake shi shi kaɗai ya yi sallah, to ƙoton kuciya ce, ka ce zakara ka watsa mata tsaba take caka, haka ruku'in, haka sujadan, haka sujadan, maza maza an idar, ai haka salamu alaikum, wuyan round haka za a yi kawai. A ce salamu alaikum, wai a juyo an daɗe, salamu alaikum kawai, rahmatullah, ai sauri. Wallahi sai ka ga mutum a nan yake zaune kawai. Allah ne ya san cikin masallacin me yake zamo masa. Wani baya zuwa masallaci sai ya tabbata raka'a uku sun wuce, saboda kan liman ya tsawaita. Yana shigowa kuma yana so ya tarar da ruku'i, yana shigowa yana so ya tarar da ruku'i. Haka mutum yake ɗan adam, subhanallah. To saboda me? Saboda in ya tashi rama sauran, less than minti 1 zai rama raka'a uku. Shi yasa yake so ya tarar da liman. In kuma ranar Juma'a ne, sai ya tabbatar an idar da huɗu ba, ana so ruku'in ƙarshe na raka'an ƙarshe, zaka ga ya bullo, saboda bai daɗe da jin huɗu ba, kuma ya zo ɗin, alhamdulillah, ruku'i ya samu da imam, da ya tashi cikin saƙon 5 ya mai da raka'a ɗaya, ya tattara darduman shi. Da ya ce salamu alaikum, shi fa ya sauke farilla, babu ma waɗansu azkar. Yanzu bari ku ga mu idan da sallan nan. Manzo Allah ya ce da
Daga jihar Kaduna kuma bara mu luluka jihar Adamawa, mu sauka a garin Mubi, inda Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya ya gabatar da huɗuba a masallacin Jibwis Masjid Kolere a can Mubin, mai taken tashin alkiyama.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha, ranan za ta ba da labari akan kanta. Sahabbai suka ce, annabi ya ce, kun san me labari? Suka ce Allah da manzon shi ya sani. Ya ce wallahi ranar kiyama ita ce ranar za ta tashi ta shaida wa kowane bawa da kowane baiwa abin da suka aikata a bayanta, ita ƙasa kenan. A kiyama ƙasa za ta ce wane ya bi ka ya Allah, wane ya saba ma, wane mabarnaci ne, wane azzalimi ne, wane mumini ne, wane wato mai ibada ne. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha, za ta ce wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Malam, ƙasa za ta ba da labari, shaida bayan littafin ka, sai ƙasa ta yi shaida a kanka. Babu wani a cikin ku sai yayi magana da Allah tabaraka wa ta'ala. Samura ibn Jundub yake cewa Ku sani cewa ita wannan wuta, wuta abar tsoro ce, ba wuta ba kadai, gumi ma da mutum zai shiga, kamar yadda na muku bayani, shine babban tashin hankali. Kai, ba ma shi kadai ba, kwanciyar kabari. Kun san kwanciyar kabari? Ka san bala'in da ke cikin kabari? Duhu, matsi, abun tsoro, abun firgici a cikin kabari, abun damuwa a cikin kabari. Kana zuwa zaka tarar da mala'ikun da baka taɓa ganin su ba, za su tashe ka. Annabi ya ce ana binne mutum, ana sa masa ƙasar ƙarshe, za a dawo mai da ransa. Hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim, wallahi har ƙaran takalman mutanen da suka kai shi sai ya ji ƙaran takalman su. Zaka ji shashaf shashaf shashaf, ana kana ji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kaza, kana ji, amma wallahi baka saka tashi ba. Mala'iku za su tashi su zaunar da kai a wannan kabari. Ijlis, zauna, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Waye mai addininka? Waye ubangijinka? Kaji sai an tambaye ka mai addininka. Wannan addinin da kake wasa da shi, wannan addinin da kake sakai na rikon sakai na kashi da shi, wannan addinin da kake masa rikon banza, wannan addinin da baka so a danganta ka zuwa gare shi. Waye annabinka? Annabin da baka bin sa, baka so a ce ma kai ahlus sunna ne ba, kai cewa kake kai kana gaba ma da sunna. Sai an tambaye ka waye annabinka. Duk wanda ya bi wani ba manzon Allah ba, ba zai iya ba da amsa ba, wallahi tallahi. Ashe annabi yana da matsayi da daraja da a kabari ma sai an tambaye ka kafin a kai ka filin kiyama akan shi. To za a yi maka wannan tambaya. Idan na ƙwarai ne, za a buɗe ma gidan aljanna, ka hango ta kamar kafa allura. Sai mutum ya yunkura yayi kamar zai shiga, mala'iku su ce zauna, me kake ci na baka na zuba? Saura kaɗan, lokaci yana zuwa, sai an tashi kiyama tukunna. Wancan shine gidanka, gayi can. Sai ya murna, sai a kawo mai sallarsa ta rinka taya shi hira, salatinsa ya rinka taya shi hira, zikirinsa. Wannan dare da ka tashi kana ta salati, wallahi su za su taya ka hira a kabari. Wannan nafilar da kake ta yi kullum, shi zai taya ka hira a kabari. Wannan sadaka da kake cirewa ka bayar, su za su taya ka hira a kabari. Wallahi, in ji annabi. Zai ce me wannan mai kyau haka? Sai a ce ai sallar ka kenan, ai azumin ka kenan, ai sadakar ka kenan, ai zumuncin ka kenan, ai alheri ka kenan. Idan baka yi aikin alheri ba kuma, zaka ga bala'i. Annabi ya faɗa hadisin Bukhari, ya ce na farko mai kuɗi da ya tara kuɗi bai ba da zakka ba, za a shirya masa wani kumurcin maciji, shuja'un akara, kumurcin maciji zai zo ya kafe, yana saransa kaf kaf kaf, yana ana maluka ana kanzuka. Macijin duniya kada in ya sare ka yaya, ballantana macijin lahira na kabari. Ya ce ni ne dukiyarka, ni ne taskar dukiyar da ka ɓoye, ni ne suto suto ɗinka, ni ne kuɗinka na banki da baka ba da hakkin Allah a ciki. Wallahi haka annabi ya faɗa a cikin hadisi, ku je ku karanta. Za a buɗe masa gidansa na aljanna da ya yi aikin ƙwarai, sai yunkura zai tafi, sai a ce ai ina kama kara, da ka yi aikin alheri da nan ne gidanka, amma yanzu ba nan ba ne. Sai a buɗe masa gidansa na wuta, sai ya ga bala'i, wuta tana cin kanta da kanta. Sai ya yunkura ya yi baya, sai mala'iku su danne shi su zauna, ce ina za ka je? Baka yi aikin da za ka guje ta ba a duniya. Ai wannan shine wa'azin da ake muku, ku shirya wa kiyama, ku shirya wa kabari. Ina za ka je? Manzo Allah ya ce sai a ɗauki guduma ta wuta, fa yudrabu, a dake shi a ƙarƙashin kunnensa makasa. In aka dake shi zai yi ƙarar da mutanen duniya suna ji sai sun mutu. Malam, a kabari kuka ake saboda duka, wasu dukansa ake yi. Mala'ika ne zai ta zabganka da guduma ta wuta a nan a gindin kunne. In ya dake ka sai ya fasa gurin, ya raɓarɓashe shi, kuma ka sake tsurowa, don ba a mutuwa, ka gama mutuwar. Ya ku yan uwana, wannan huɗuba ta mu tana magana ne akan tanadi don ranar tashin alƙiyama da tunanin mai Allah ya tanada wa bawa. Ya Allah, ka samu cika da imani. Ya Allah, ka gafarta mana. Ya Allah, ka samu yan aljanna ne. Ya Allah, ka samu ba rabon wuta ba ne. Ya Allah, ka yi mana arziki, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan lardi namu.
Ba za ta rage kowa ba.
Tanadinta ya zam tilas a gare mu, Khaliƙinmu ya ba mu dukannin dama, don saboda kar da kamance har kullum gashi sai wasiƙunta take aiko ma. Ta kawar da wancan jiya yau kuma wannan, yara har da manya ka sani ai kai ma, tabbatar da sunanka yana kan layi.
In ta sauka ba za a yi ma sauƙi ba.
Ni ta tanadi don mutuwa har kullum, na fahimci ba za ta rage kowa ba.
To mai sauraro, dududu abin da ya sauka kenan a shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako. A madadin kafatanin yan uwa da suka yi kama kama wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma dan uwa Abdulrahman Abdullahi Almadani, Ahmad Albanin Rimi da kuma Malam Haruna. Ni da na shirya kuma na gabatar, Ammar bin Isa Nuhu Batagarawa, nake cewa wassalamu alaikum, na bako kalau, Allah haɗa mu a mako na gaba.
الإيمان
يؤلفنا
والله الخالق غفلت في الأمن
يحفظنا بوادينا حكم القرآن
يشرفنا يؤلفنا
الإيمان والله الخالق غفلت في
يحفظنا.